سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله الله
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗan uwa masu albarka, yau 15 ga watan Shawwal, watan 10 na musulunci, hijira 1445 daidai, wanda ya zo daidai da 24 ga watan 4 miladiyan haihuwar Annabi Isa alaihi salam in ya inganta a dubu biyu da ainihin 2024 insha Allah. Yau in Allah da za mu tattauna ne akan abin da ya shafi mata, wato hukunce-hukunce na ainihin jinin al'ada da ainihin wato yadda yake zuwa da yadda mata ya kamata su kula da shi musulmai. A yan uwa masu albarka, ko shakka babu Allah maɗaukakin sarki ya yi mana tsari, na daga ciki akwai ainihin wato mata suna yin jinin al'ada. Wannan jinin al'ada yana da hukunci, saboda Allah maɗaukakin sarki sahabbai sun zo sun tambaye shi cewa menene hukuncin jinin al'ada, shine wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tadilun nisaa fil mahid. Suna tambayan ka game da abin da ya shafi jinin al'ada. To kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka faɗa musu cewa wannan jinin al'adan ƙazanta ne, sai dai su nisanci, wato su mazaje musulmai su nisanci ainihin mata lokacin da suke jikin al'ada, wato jinin nan. Fa idza tadahharna, idan su matan nan sun yi tsarki, fa atuhunna min haythu amarakum Allah, sai ku zo ma matan nan ta yin da Allah ya umarce ku, shine ta gaba ba ta baya ba. Sannan Allah wato akwai abin da mata ya kamata su lura da shi lokacin da jinin al'ada ya zo da lokacin da ya ainihin ɗauki. Misali, mace ce tana cikin ainihin wato shu'unin biki ko tana ainihin wasu abubuwa wanda yake ba daidai ba, sai ya zamanto ba ta yi sallan azuhur ba har sai da ƙarfe 3 na rana ta yi, a lokacin tana cikin tsarki. Tana cikin tsarki ɗin nan, ƙa'ida kuma da zarar rana ta yi zawali lokacin sallan azhur yake farawa. So ita kuma ta bari ta yi sakaci har ƙarfe 4 ma bata yi sallan azhur ba saboda shi'unin biki ko wani abu da ya shigaltar da ita. Tana cikin haka bata yi azhur ɗin nan ba sai jinin al'ada ya zo mata. Da lokacin da jinin al'adan ya zo mata, wajibi ne ta sani cewa idan ta gama kwanakin ainihin al'adan ta ya ɗauke mata, to ta sani idan ta yi wankan tsarki, Allah Maɗaukakin sarki yana bin ta bashin sallah na azur na ranar da jinin al'adan ya zo mata. Dan jinin al'ada ya zo mata, ta samu damar da za ta yi sallah, sakaci ne ya hana ta ta yi. Wannan wajibi ne mata su lura da wannan. Sannan abu na gaba shine mata su lura da cewa idan jinin al'ada ya tashi ɗauke ma mace, sai ya ɗauke mata bayan sallar la'asar, to ƙa'ida wanda shari'ar musulunci ya ɗaura a kanta shine idan mace nan ta wankan tsarki bayan sallar la'asar ɗin nan, to za ta yi ainihin sallaci sallar azur da la'asar, saboda malam fiqh sun tabbatar da cewa wa daruriyuhuma, lokaci na laluri na sallar azhar da la'asar, ila ghurubi shams, har sai in rana ta fada. Idan haka lokacin sai yana tafiya lokaci guda ne tsakanin azhar da la'asar. Kenan ya ku mata, ya kamata ku lura da wannan, ku sani cewa Allah maɗaukacin sarki ya ɗora muku shari'a akan abin da ya shafi jinin al'ada. Shari'ar shine idan har jinin al'adar mace ya ɗauke mata bayan sallar la'asar, to wajibi ne ta yi wanka a wannan lokacin, wankan tsarki, sannan ta sallaci sallar azhar da la'asar, saboda lokacin sai na tafiya lokaci guda ne. Sannan mace ta lura da lokacin da al'adar ta ya ɗauke mata, in bai ɗauke mata ba har sai da rana ta fada. Misali ƙarfe 8 na dare, ƙarfe 9, ƙarfe 10, ƙarfe 11, ƙarfe 12, in dai alfijir bai fito ba, ko da ƙarfe 3 na dare ne jinin al'adar mace ya ɗauke mata, to wajibi ne wannan matan, shari'an da Allah ɗaura a kanta shine za ta yi wankan tsarki sai ta sallaci sallar magriba da isha'i, saboda su malamin yana tafiya lokaci guda ne har sai alfijir ya fito. Don haka wajibi ne mata musulmai ku lura da wannan shari'a ne wanda Allah maɗaukacin sarki ya ainihin ɗora a kan ku ko mata. Akwai da yawa zaka samu suna samun kusakurai, ba sa ainihin kiyaye lokacin da ya zo da kuma lokacin da ya ɗauke. Ko mace in ba ta kula za ta iya ainihin wato rasuwa, alhali Allah maɗaukacin sarki yana bin ta salloli. Sannan abu na gaba, idan har mace tana cikin jinin al'ada sai jinin al'adar ta bai ɗauke mata ba har sai da alfijir ya fito, Ta wayi gari ta ga alamun ɗaukewar shi, yana ainihin wato yayi ainihin wato fatsi-fatsi da ainihin launin shi na ainihin wato roro yana fita. Kafin ainihin rana ta fito, gari ya ɗanyi haske kaɗan, wato sai ta ga jinin al'adar nata ya ɗauke mata, duk alamun ɗaukewar shi ya tabbata. To nan in ta wanka, sallan da za ta yi kawai shine sallan asubahi, saboda har yanzu ana cikin lokaci na sallan asubahi. Amma idan mace ta tashi yau ne yininta na bakwai ko yininta na uku ko yininta na huɗu da kwanakin al'adar ta yake yi, al'adar ta bai ɗauke ba sai da ainihin rana ta fito, ƙarfe 7 ne, ƙarfe 7 ne rana ta fito, ƙarfe 8 ne na rana na safe, ƙarfe 9 ne, ƙarfe 10 ne, 11 ne, 12 ne, in dai a wannan tsakanin ne za ta yi wankan tsarki ne, sai ta ainihin wato sai ta jira sallan azhur. Ba za ta ce ba za ta rama sallan asubahi ba, tunda rana ta riga ta raba dare da safe. Da haka ya ku mata musulmai, wajibi ne ku kula da wannan, ku gyara, dan me? Dan a gudu tare a tsira tare. Akwai wata baiwar Allah da na zo na tarar da tana alola. Lokacin da za ta yi alolan nan, sai ta wanke fuska, tana ɗiban ruwa na farko ta kamfata a fuska, ta wanke, ta wanke hannayenta, ta yi shafan kai, ta yi shafan kafa, ko ba safa a kafanta. Sai na ce mata, "Baiwar Allah, ya aka kike irin wannan alolan?" Sai ta ce, "Muna karanta Alkur'ani ne, ba ma fahimta." Sai na ce, "Allah sarki baiwar Allah, shi annabi ne ya karantar da yadda za a wato za a gabatar da sallah a sallah me yaki?" Sai ta ce, "Sallah azhar." Sai na ce, "Raka'a nawa zaki?" Sai ta ce, "Raka'a huɗu." Sai na ce, "To tun daga Bakara har Nasi, nuna min yadda Allah madaukakin sarki ya ce a yi asuba raka'a biyu, azhar raka'a huɗu, la'asar raka'a huɗu, magariba raka'a uku, isha'i raka'a huɗu, nuna min." Sai ta ce babu, tun daga Bakara har Nasi babu. Sai na ce, "To ya aka kike yi kuma?" Sai ta shiru. Sai na ce, "To abin da ba kya so ki bi shine, shi annabi ne Muhammad sallam ya nuna hukuncin yadda za a yi alola, a fara daga wanke hannaye, kurkuren baki, shakan hanci, wanke fuska, shafan kai, maido da shafan kai, shafan kunne, ainihin wato har zuwa ga ainihin wato wanke kafa. Haka annabi yake bayani akai. Da haka akwai matan da yawa idan suna jinin al'ada za ka samu suna samun matsaloli, wasu suna ba su mugayen fatawa wanda yake kuma ba karantarwa ne na musulunci ba, suna ba su fatawa ne irin waɗanda ba sa yin alola daidai inda annabi ya karantar. Don haka ya ku bayin Allah mata, ku sani cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora shari'an nan a kanku, kuma dole ne ku bi. Duk wanda yake bin karantarwa na musulunci wajibi ne wato ya koma ya karanto hadisai da ainihin wato ilmomi daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa an tambayi na Aisha game da abin da ya shafi jinin al'ada, sai ta ce ai jinin al'ada dammul aswad yu'rab, shi jinin al'ada ana ainihin wato shi baki ne kuma ana gane shi. Da haka tun da ko jinin al'ada baki ne ana gane shi, kuma yana da kauri, yana da ainihin wato ƙarni, yana da wari. Lokacin da mace ta samu wato take jinin al'adan nan, ana buƙatar ta ainihin wato samu kamar jan miski lokacin da al'adar ta yake zuba mata. In za ta yi amfani da pampers ko ƙunzugu, to ta tabbata ta samu wannan wato miski din, sai ta shafa akan wannan ainihin abin nan, akan wannan pampers din ko wannan ainihin wato ƙunzugu da za ta yi, sai ta ainihin wato ta ainihin napkin da shi. Saboda ne? Saboda su shedanu suna zuwa inda ƙazanta ne yake. Da haka idan mace ta sa wannan miski din, zai taimaka mata wurin samun lafiya a ainihin al'auranta. Da yawa za ka samu mata lokacin da suke jinin al'ada suna samun wato ƙazanta da abin da ya kama da haka. To sakamakon ƙarancin tsafta sai ga mace tana kamuwa da ƙuraje a gabanta, ko ta kamu da ainihin wato ɗaɗewa na gaba, ko tsiro, ko jin zafi lokacin saduwa da abin da ya kama da haka. Wajibi ne ya ku mata masu albarka ku sani cewa a gidan iyayenku akwai abinci, amma Allah Maɗaukakin sarki ya sharɗanta yin aure. Da haka lokacin da kika yi aure, to wajibi ne ki sani cewa hakkinki ne ki kula da ainihin wannan hukuncin jinin al'ada din. Abu na gaba, wato a taƙaice dai lokaci ya yayi, ina ganin a nan zan takaita. In Allah ya kai mu darasi na gaba, za mu tattauna akan abin da ya shafi wato jinin ciwo, jinin haihuwa da abin da ya kama da haka insha Allah. Amma abin da muke so mata su lura da lokacin da jinin al'adansu ya zo da lokacin da ya ɗauke, kuma da sallolin da yake kansu. Abin da muka tattauna, Allah shi ba mu lada, Allah ya sanya albarka a cikin shi. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.